Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miwasmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta, Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara, da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ƙara shige mata ya yi cikin fuskantar juna, ya ɗan jawo ta jikin shi ya sa hannu ya ɗauko ledar gasassun kaji ya ajiye a gefen shi. Hannu ya sa ya ɗan yaga ya miƙa mata cikin ɗan rawar sanyi ya ce buɗe baki ki ci. Kai ta ɗago ta tura baki gami da cewa na ƙoshi, me kika ci? Ya tambaye ta cikin tura mata a baki, kai ta kuma kawarwa. Ganin hakan ya sa shi matso ta da kyau. Ya ɗan ɗaga 'yar rigarta ya tura hannun shi. A hankali ya rinƙa shafa cikin nata, ido ya tsira mata gami da cewa ki ci abinci, kar ki cutar min da kanki ki cutar da ni, kin ji ko Amrita? Janye jikinta ta yi cikin tura hannun shi ta ce to ni ka bar ni. Miƙa mata ya yi a baki tare da cewa zan bar ki in kin ci. In kuwa ba ki ci ba wallahi ba zan bar ki ba. Ya ƙarashe magana yana tura hannun shi. Jin hakan ya sa da sauri ta buɗe baki ya sa mata, ita kuma ta kamo hannun shi. Za ta fita, ya yi maza ya ce sai kin gama ci zan bar ki. Haka ta haƙura, dole ya rinƙa yagar naman yana tura mata. Ya kuma ɗauko juice ya ba ta har sai da ta ji kamar cikinta zai fashe. Cikin ƙoshi ta ce Hamma Yusuf ka bar ni haka, ji nake kamar zan yi amai. Ajiye kwaf ɗin ya gami da cewa ɗaga rigar in ga cikin. Juya fuska ta tana tura baki. Shi kuwa fuska ya murtuke cikin faɗa-faɗa ya ce, buɗe in gani ko in matse ki. Kin san ni sarai. Jin haka ya sa ta ɗaga 'yar rigar, ƙara matso ta ya ce ki ɗago ko in iso. Ɗagawa ta yi sama. Ya tsira wa fatar cikin ido, a ranshi yake fatan Allah ya sa a yau ɗin nan ya dasa ƙwansa a jikinta. A fili kuma shafa cikin ya juya ya nufi bedroom ɗin Innayi. Yana shiga wanka ya yi. Ya fito ya shirya tsaf ya fito falon ɗaure da towel. Can ya hango ta raƙufe jikin kujera. A hankali ya ƙarasa gunta cikin sanyi ya ce Aisha, tashi ki je ki kwanta. Miƙewa ta yi da sauri ganin zai zauna gefenta, fuska ya ɗan tsare. Tare da cewa me hakan, cinye ki zan yi ne? Kai ta girgiza tare da cewa zan je in kwanta ne. Kai ya gyaɗa alamar je ki. Tana shiga ta haye kan gado mai rumfa. Ta sassake labulayen ta kwanta luf abinta, sanyi na ratsa ta. A hankali ta ringa sauke ajiyar zuciya. Ganin har zuwa ɗan wani lokaci bai shigo ba, ya sa ta ɗan ji nutsuwa har barci ya fara ɗibar ta. Shi ko tana tafiya ya bi bayanta da kallo. Ƙugunta ya tsira wa ido sosai ta tafi da nutsuwarsa. Gaba ɗaya ya daburce, lokaci ɗaya lips ɗin shi suka fara sana'arsu. A hankali ya lashe lips ɗin tare da kamo gefen lips ya fara tsotsa kamar yaro, jikin shi duk ya fara rawa har zuwa wani lokaci. Ganin ba zai yi ya jure ba ya sa shi miƙewa ya kashe TV sannan ya rufe ko'ina ya shige ɗakin. A hankali ya ɗaga labulayen cikin hikima ya kwanta gefenta tare da sauke labulayen. Ajiyar heart ya sauke lokaci ɗaya kuma ya mirgina ya isa gare ta. Hannun shi ya sa ya jawo ta jikin shi. Hularta ta saɓule sannan ya sa hannu a hankali ya ringa zare rigarta daga jikinta. A haka dai ta ɗan lafe a jikinsa har aka yi assalatu. Cikin ɗan baccin da ta fara yi ne ta ji ta cikin ruwa. Da sauri ta buɗe ido sai kuma ta rintse ganin tare suke da Hamma Yusuf ɗin nata. Ya caske kamar ba shi ba. Jawo ta jikin shi ya tare da shafa kanta ita idon ta kuma buɗewa. Ta tsira mai shi ma idon yake kallo. Girarsa ɗaya ya ɗage mata cikin raɗa ya ce su ne fa suke tsokana ta. Ya faɗa yana nunawa da baki. Baki ta ɗan tura ta ce me suka yi? Kanshi ya manna kan ƙirjinta yana cewa sun ce in daina kallon su. A haka dai da ƙyar suka yi wanka suka fito, suna fita tea ya haɗa mata mai kauri. Ya ba ta ta sha sannan ya tafi masallaci, ita ma ta yi sallar. Yana dawowa ya cire rigarsa ya raɓa gefenta ya kwanta yana lalubo ta. Cikin baccinta ta tashi a ɗan gajiye ta ce wallahi na gaji ba zan iya ba please. Hamma Yusuf bacci.
Kai ya gyaɗa cikin sanyi ya ce, ki yi baccinki ni ki bar ni. Haka ya ringa yamutsa ta sai 11 suka tashi. Gidan Baba Hamisu suka je bayan sun kimtsa a can suka ci abinci. Bayan azahar suka fita shi da Baba Hamisu, ita kuma ta yi ta bacci. Sai ƙarfe 9 na dare sannan suka koma gida. Yau kam Aisha kuka ta yi ta yi ta ƙi amincewa. Don gajiya jiya ma ba ta bar ta ba, shi ko Yusuf haka ya haƙura ba don ya so ba, sai don tausayinta yake ji. Don shi da kansa ya san ya murza ta da yawa, ita ko Aisha tun daga ranar ta samu damar kauce mai bare ta gane ba ya son takura ta. Haka kullum yake kwana cikin buƙatuwa, ita ko tai ta baccinta. Yau ma kamar kullum. Kwance suke cikin blanket, a hankali ya matso ta, murya na rawa ya ce, Aisha, da izinin wa kika juya min baya? Ba na gaya miki ba na son hakan da kike yi ba? Cikin tura baki ta ce, na gaji, bacci zan yi. Cikin ɗan rauni ya ce, Aisha, ki tausaya min mana, wallahi ba zan iya ba. Yau kwana 4 muna tare amma kin hana ni haƙƙina. Tashi tai ta zauna cikin ɗan yamutsa fuska ta ce, wallahi kai Hamma Yusuf ka fiye jaraba. Na lura so kake ka tsotse min ruwan jiki. Ido ya tsira mata cikin kuɓula ya ce, ba ni na yi kaina haka ba, Allah ne ya yi ni haka, kuma kin san haƙƙina ne kam ko? Kwanciya ta yi ta juya mai baya ta ce, ai jarabar ta fi ƙarfina ne. Ka takura ni, ka hana ni sakewa wallahi. Ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce, jarababbe kawai. Shi ko ya ji ta sarai, ranshi ya ɓaci matuƙa. Miƙewa ya sauko ƙasa kan kafet ya wurga fulo ya kwanta. A ranshi yake jin zafin abin da ta yi mai, wato shi ya zamar mata kamar dole ko? Ita kuwa tana jin ya sauka ta gyara kwanciya ta yi lif abinta. Shi ko ya kasa bacci sai juyi yake yi. Yana cikin haka phone ɗin shi ya kama ruri. A hankali ya ɗaga cikin sanyi ya ce, Abubakar na'am. Ya amsa cikin sanyi ya ce, Hamma Yusuf, bacci zan yi, sai kuma duk na ji hankali na ya dawo gida. Cikin gyara zama ya ce, ɗan uwana, ka zo mana, mun yi kewarka. Abubakar ka tashi. Abubakar, ka tashi hankalin Ummi ma, wallahi duk ta damu da rashin zuwanka. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, Hamma Yusuf, zan zo, amma ina ji kamar zuwan ƙarshe zan yi, jikina na bani mun kusa rabuwa. Da sauri Yusuf ya dakatar da shi cikin tsoro ya ce, haba Abubakar, me yasa za ka gaya min haka ɗan uwana? Don Allah kar ka gaya mahaifiyarmu haka ɗan uwana. Dariya Abubakar ya cikin raha ya ce, to ba komai Hamma Yusuf, ka yi baccinka sai da safe. A haka suka katse kiran. Kashegari Yusuf bai nuna wa Aisha komai ba, da dare ko a ƙasa ya kwanta. Abin takaici kuma bata kula shi ba, a daren ya samo wa kanshi mafita. Shi da kanshi ya ringa murmushin mugunta. Kashegari da yamma ya shigo falon ya samu ta ajiye nono a kan stool. Ta koma kicin za ta ɗauko spoon. Wasu tabs ya fitar daga aljihunsa ya murza guda biyu cikin nonon har ya juya ya kuma juyawa ya ƙara murza biyu a cikin nonon. Ya koma can gefen kan one seater ya zauna yana kaɗa ƙafa. Tana fitowa ta ɗau cup ɗin ta jujjuya nonon sannan ta ringa sha a hankali. Tana ɗan lallatsa phone ɗinta har ta shanye. Shi ko miƙewa ya yi cikin tsare gida ya ce, ki shirya, in an yi sallah mu tafi restaurant. To, ta ce cikin murna ta ce, dama inibina ya ƙare. Bayan sun kammala cin abinci, ya loda mata fruit, ƙarfe 9 daidai suka shigo mota. Ya ja suka nufi gida. Ita kuwa Aisha tun a cikin mota take jin wani irin yanayi na ratsa ta. A hankali ta fara miƙa, duk gaɓoɓinta suka ringa wani irin buɗewa, ta kasa gane me ke faruwa da ita. A haka dai ta daure har suka isa gida, suna isa wanka ta yi ta shirya cikin rigar barcinta. ‘Yar yaloluwa mai buɗaɗɗen ƙirji. Sai ɗan igiya ta samanta da ta ɗan ɗaure. Tana fitowa shi ma ya shiga ya watsa ruwan towel ya ɗaura a ƙugun shi. Ya murza turare kawai a jikin shi ya koma falon ya kwanta kan three-seater. Ita kuwa ido kawai take bin shi da shi, zuwa yanzu ta gano sha'awar Hamma Yusuf ɗin ne yake tsuma ta. Kwanciya ta yi amma ta kasa nutsuwa. Cikin miƙar ta miƙe ta nufi falo, ido ta tsira mai. Cikin fiki-fiki da ido sai wani miƙa take yi, shi ko ɗago kai ya kalle ta. Ya yamutsa fuska ya ci gaba da kallon shi. A hankali ta isa gefen shi. Gefen shi ta ratsa ta wuce kan one seater ta zauna, ta ɗan jingina da jikin kujerar. A hankali ta yi wani dogon miƙa ta ɗan tura baki. Ta juya ta kalli TV, wani Nigerian film yake gani. Gaba ɗaya ya maida hankalin shi kan TV. Su kuwa arna sai zuba romance suke. Tsaki ta ɗan ja tare da zamewa ƙasa tana daddamƙe jikinta. Shi ko Yusuf sarai ita yake kallo. Mamaki yake taurin kai irin na Amrita. A ranshi ya ce, ko da ma su mata haka suke, sukan iya danne buƙatarsu.
Ba kamar mu maza ba. Ko kunya ce? Murmushin mugunta ya ɗan yi tare da tunanin komai ya dai menene yau za ki gane kuranki. Ita kuwa Aisha ƙirjin shi ta tsira wa ido, ba abin da take so irin ta ji ta maƙale a jikin shi. Amma kuma ta rasa ta inda za ta fara. Yau da ma a ce da hadari za ta fake da haka ta maƙale shi. Tashi dai ta zauna cikin wani irin voice ta ce, Hamma Yusuf. Ya ji ta amma bai kula ta ba. A karo na biyu ta ce, Hamma Yusuf. Gaba ɗaya gashin jikin shi ya mimmiƙe jin irin sautin da ta kira shi. Dole ya juyo gare ta cikin sanyi ya ce, mene ne? Kai ta kwantar cikin salon yin kuka ta kuma cewa, Hamma. Ido ya tsira mata cikin jin tausayinta don a fili yake hango buƙatarsa da take a jikinta da ƙwayar idonta, amma kuma ga shi ta kasa faɗa ko ta kawo kanta. Kai ya jinjina ya ce, Amrita, ba ki da lafiya ne? Kai ta gyaɗa mai cikin zub da ƙwalla. Cikin son yin dariya ya ce, me ke damunki? Miƙa ta kuma yi tare da danne ƙirjinta jikin gwiwarta. Murya na rawa ta ce, ni ma ban sani ba. Ba ki san me ke damunki ba? I, ta faɗa cikin kuka da ya kuɓuce mata. Shi kuwa kau da kai ya cikin murmushin mugunta ya ce, to je ki ki kwanta. Miƙewa ta yi, ta je jikin TV ta kashe, shi ko ido ya tsira mata cikin haɗa fuska ya ce, me yasa za ki kashe bayan kin ga ina kallo? Juyawa ta yi ta shige ɗaki tana, mutum bai da lafiya ma ba za a bar shi ya huta da hayaniyar TV ba. Tana fita ya jawo phone ɗin shi ya koyi sa'a Ahmad da Adam suna online suna ta hira. Sai ga Abubakar ma da su Haidar. A ɗakin ta kasa zama sai juyi take, a fili take cewa na shiga uku, me ke faruwa da ni? Can kuma ta koma falon, gaban shi ta je ta durƙusa, ji take kamar ta faɗa jikin shi. Amma kunya take ji, shi kuwa yana ganin ta ya kau da kai, ya riga da ya gano ta. Ta kamu, ya kuma san abin da ya fi burge ta a jikin shi. Shi ya sa ya sa hannu yana shafa sajen shi. Cikin sanyi ta saki ɗan kuka tana Hamma Yusuf. Sai ya amsa ya ce mene ne? Sai ta yi shiru. Ganin haka ya ce tashi mu je ki kwanta. Miƙewa ya nufi ɗakin tana biye da shi a baya. Suna shiga ya gyara mata blanket ɗin ya ce zo ki kwanta ki bar kukan. Cikin tsira mai ido ta hau ta kwanta. Ya ɗan rankwaɓo ya gyara mata gashin kanta, ya jawo blanket ɗin ya rufe ta iya ƙirjinta. Ya juya zai fice sai kuma ya juyo da sauri jin ta riƙe hannun shi. A ɗan mamaki ya kalle ta ido cikin ido, ita kuwa sauri ta yi ta sadda kanta ƙasa. Jan hannun shi zai ta kuma ƙara riƙewa, juyawa ya yi da kyau. Ya tsira mata ido cikin sanyi ya ce Amrita, me ke faruwa? Tsoro kike ji ne? Kai ta girgiza alamar a'a. Sai ƙara jawo shi take, murya can ƙasa-ƙasa. Ta ce Hamma Yusuf. Na'am, ya amsa mata sai kuma ta yi shiru. Ganin haka ya sa ya janye hannun shi ya juya yana tunda ba za ki faɗi me ke damun ki ba. Ya na iya miki? Cikin sanyi ta juyo daga kan gadon ta bayan shi ta tsaya a hankali ta ja igiyar rigar barcinta. Ta buɗa ta daga saman ƙirjinta ya fito fili. Ƙarasawa ta yi gun shi a hankali ta manne ƙirjinta a gadon bayan shi cikin wani irin salo. Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya. Ta sa hannunta ta zagayo shi. A haka suka zauce suka kiɗime, juya abarsa yake son ransa yana murza ta, ita ma ƙwayar da ya ɗirka mata bai saki ba sai maƙale shi take tana Hamma Yusuf. Su ne ba su sarara wa juna ba har ƙarfe 4:20 na asuba sannan ya tsahirta cikin samun cikakkiyar gamsuwa. Jin shi yake a saman gajimare, cikin jarumta ya cicciɓe ta sai cikin baf ya dire ta. Shi ma ya shige lif suka yi cikin ruwan. Cikin raɗa ya ce, idonta a rufe ta ce, ai naka ne Hamma Yusuf. Tsira mata ido cikin shauƙi ya maƙale ta ya ce, wallahi da na cuci kaina da na kashe rayuwata. Da na rabu da ke. Na tabbata ba zan samu kamar ki ba. Sai yanzu na gano tun da can ma son ki.
Ya haƙuri.
Wallahi da na cuci kaina da na kashe rayuwata. Da na rabu da ke, na tabbata ba zan samu kamar ki ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.